Babu abin da yake tafiya. Kuma har ka samu wasu 'yan arewa lalatattu waɗanda har goyon bayan wannan gwamnatin take yi ake cewa tana ƙoƙari. Ƙoƙarin mai gwamnatin mai girma Ahmad Bola Tinubu ta? Idan Allah ina son 'yan arewa ku ɗauki abin da za a baku ku ajiye waje ɗaya. Rayuwar al'umma ku ci a gaba ko ku abin da za a baku. Mai dalilin da za ku zama ejoji? Kun san abin nan ƙarya kuke faɗi, kun san yaudara ne, kun san magana ce da mutane suke muku, Allah wadare. Amma saboda kuɗin da za ku samu wannan bai kai cikin cokali ba, ba abin da zai tsinana muku, ku zo ku ringa cewa a arewa akwai zaman lafiya. Saboda abin baya shafa ƴaƴanku, baya shafa ƙannanku, baya shafa jikokinku, baya shafa ƴan uwanku. Saboda ba dan wani abu ba, abun kuke jin sa wai yau an kashe 20, gobe an kashe 50, jibi an kashe 100, saboda ba danginku ba ne. Amma ku tana mu abin da addini ya tabbatar mana shine ake cewa kullum muslim akwa, musulmi dan uwan musulmi ne. Idan kana son abu, to ka so wa dan uwanka musulmi. In kana kin abu, to kar ka yadda wani dan uwanka musulmi ka raba shi da wannan abun, kuskure ne. Duk ƴan uwan juna muke. Amma mai isa kuɗi ya shiga gabanmu? Kun san mutanen nan babu wani tsaro a arewa, ku zo kuna cewa akwai tsaro. Wallahi ku ji tsoron Allah.
To amma wai ganin irin ƙoƙari da ake faɗin cewar gwamnati na yi ta fuskar yadda za ta daƙile wannan matsala, wasu na ganin kamar ai wadda ɗan gari akan ci gari, wasu daga cikin al'umma su suke bayar da taimako ko gudunmawar da take jawo abin yake ci ya ƙi cinyewa wajen ganin yadda gwamnati za ta samu nasarar kakkaɓe haka.
Mai amfanin jami'an tsaro masu leƙen asiri na ƙarƙashin ƙasa irin su DSS da sauransu, mai amfanin su? A dama an yi su ne don su ringa bincike, su ringa sanin maye ƙasa take ciki, maye wanne ɓangare yake ciki, wanne ɓangare yake ciki. Duk sun san wannan aikin su ne. Amma matsalar, Allah ya wadarar naka ilalace. Yau 'yan arewa, duk abin da ka sani ya kaga ta'addanci a arewa, da 'yan arewa ake shirya shi, tsakanin jami'an tsaron da sarakuna da talakawan da 'yan siyasar, saboda kuɗi, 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 kuɗi kawai. Idan su ya rufe, su dai kuɗi, babu mutunci sai kuɗi, babu kima su kuɗi. Ba sa tunanin ma za su koma ga Allah subhanahu wata'ala ranar da kuɗin ba zai musu amfani ba. Kuma duk mutumin da ya dage akan abin nan, ya san cutar da mutane yake, ya ce ba cutar da mutane, zai je ya faɗa Allah.
To amma wanda misali shi kuma zai je duniya ya kwancewa ƙasarsa zani a kasuwa ko misali a taro da aka yi a baya-bayan nan da aka ce wani mawaƙi ya je can ƙasar Amurka ya nuna kamar wai ƙasar a cikin matsala ake, hususan ma yankinsu na kudu da ake ganin cewar ma abun bai yi tsanani ba, har ya sa hoton wasu daga cikin yaran da aka sace a jikin rigarsa, wanda wasu daga nan arewa suke ganin abin da ya yi wa ƙasar ba wai kishi ya nuna ba, magana ce ta yadda ya je kwance mata zani a kasuwa kamar mawaƙi Rarara.
Wallahi bari in gaya ma gaskiya, ko ni idan na samu dama zan je in kwance a Najeriya zani a kasuwa a duniya, in dai game da harkar tsaro ne. Akwai tsaron ne? Tambayar da shi zaka wa Rarara, akwai tsaron? Rarara in ya ce akwai tsaro, to fa ka sani fa Rarara garin su Kahutu. Kahutu ba a jihar Kano take ba, dan kan mutane su ɗauka Rarara ɗan Kano ne. Ba ɗan Rarara ba mutumin Kano ba ne, mutumin Katsina ne. Kuma ka san babu inda ake fuskantar masifa da bala'i irin Katsina. Brigadier General aka kashe ɗan Katsina. Don haka duk abin da yi wannan mawaƙi na kudu ɗin nan, abin da yi yayi daidai.
Daidai fa.
Daidai yayi wallahi. Ba ma cikin matsalar ne? Ba ma cikin matsalar tsaron? Ba ma cikin matsalar sace mutanen? Duk mutumin da yake duniya, su turawa ma sun fi mu sanin maye yake faruwa a ƙasar mu Najeriya, tunda galibi ai duk waɗannan ƴan ƙungiyoyin kusan turawa ne suka dasa su, kuma turawa ne suke financing ɗinsu. Kaga dan haka idan wancan mawaƙi ya je ya faɗa ya sa hotuna, ya yi daidai, ko ya sa hoto ko kai ya sa hoto, wallahi an san Najeriya babu tsaro, an san Najeriya ana kama mutane, an san Najeriya ana kashe mutane.
Don haka shi abin da Rarara ya faɗa, wannan ra'ayinsa ne, amma ina son mutane kar su ringa haɗa Rarara da siyasa. Rarara mawaƙi ne, ba ɗan siyasa ba ne, bai kuma iya siyasa ba, bai taɓa sanin siyasa ba. Allah ya kawo shi Kano dalilin wani tsohon ciyaman, Ɗanladi Kademi, shi ya kawo shi Kano. Ɗanladi Kademi kuma lokacin mai girma T Gwarzo lokacin ina Algon, sai ya haɗa shi, ya haɗa Rarara da mai girma Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Tijjani Muhammad Gwarzo ya haɗa Rarara da Malam Ibrahim Shekarau. To tun daga nan sai ya komo Kano, sai ake ɗauka kamar ɗan Kano ne. Kuma wannan ya fito da Rarara a 'yan siyasa kaf a duniya, babansa da babarsa ba su fito da surarsa ba kuwa inda shugaba Muhammadu Buhari ya fito da surar Rarara. Duk mutumin da isan Rarara, wallahi darajar Muhammadu Buhari ya san shi. Haka kuma darajar Muhammadu Buhari ya shiga cikin 'yan siyasa, yake musu waƙoƙi, suke ba su kuɗi, irin su Hadi Sirika da sauransu, irin su gwamnan Zamfara tsoho Shehi da sauran irin su. Aka zo irin su gwamnan Kaduna, aka zo irin su wane ne 'yan takara na Bauchi, aka zo irin su Malam Ibrahim Shekarau, aka zo irin su gwamna Kwankwaso, aka zo irin su Ganduje, aka zo kansu Abba. Tunda shi mawaƙi ne, ba ka kiransa ɗan siyasa. Mu kuma ba za mu kira shi ɗan siyasa ba, amma za mu kiransa mawaƙi. Amma duk da haka, saboda kusan akwai ƙarancin tunani mai kyau a wajen Rarara, wai sai ya ce wai abin da yi, wai ya kamata a bashi minista guda biyu a wajen a gwamnatin Buhari. Ka ji minista kamar ban za a ɗauki minista a ba mawaƙi?
A bai ba da gudunmuwar da zai ya cancanci haka ba.
Ai ko rabi bai bayar ba. Akwai waɗanda suka ba da gudunmawa ba a ba su ministan ba, irin su ABM, irin su Sule Yahaya Hamma, irin su MT Waziri, Allah ya ci kansu, da sauransu. Ga su nan manya-manyan mutane waɗanda suka bauta a ƙasa. Ballantana shi da ya bauta a kansa yake waƙa yake samun kuɗi. Ban da rainin wayo, ka zo kana mawaƙi ka ce wai ba a baka ministoci guda biyu. Minista banza ne ko advisor a baka? Kai dai ka yi waƙa a baka kuɗi shikenan, tunda baka kishin al'ummarka. Duk cikin tashin hankali babu wannan ya fi Katsina cikin tashin hankali da ya ta Zamfara, amma ya mance daga Katsina yake, saboda gani yake ya hau tudun na tsira. To amma ni shawarar da zan bashi, mutumina ne, amma zan bashi shawara, wannan abin ba mai ɗorewa ba ne a gare shi. Yawan zagi, a zagi mahaifiyarka, a zagi babanka, a zage ka, wannan ba ƙaramar illa ba ce, ba ƙaramin rashin ci gaba ba ne a rayuwarka Rarara, kawai don ka samu kuɗi. Don ka samu kuɗin, me za ka yi da su?
Ko dai dan ya tallata abin da watakila ya
Ai ba zai tallata a banza ba. Ai duk waƙa da Rarara yake, duk waƙa ma ba Rarara ba kawai, kowanne mawaƙi yana yi don ya samu kuɗi ne.
Yanzu har waƙa da yawa shugaban ƙasa ana omologo duk ba
Waƙa duk ta kuɗi ce, duk magana ta kuɗi ce. Idan mutum yana da hankali, yana da tunani, ai bai kamata ma yanzu ka zo ka yi talla, ka zo ka ce APC a zaɓe ta a yanzu ba, inda muke cikin wannan hali na ƙaƙa na kai gaba kura baya tsiyake arewa. Kullum sai an kashe mana mutane, babu kasuwanci, noma yanzu kana ji wani ɓangare sun sa haraji a Sokoto, sai an haɗa musu kuɗi sannan a je a yi noma. Akwai asarar da ta wuce wannan?